Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. A yau kira ne da 'yan ƙasa, musamman ma darasi da muka gani abin da ya faru a ƙasar Mali, wanda kuma mun gani yanzu a cikin Nijar ana yin veille citoyenne, tsaro kamar tsaron gadi da ake yin shi a cikin dare. Kira ne to ga 'yan ƙasa na ya ne zan mu hito mu kama ma sojawanmu don mu tabbatar da tsaron ƙasarmu. A Nijar dai mun gani tun da aka hiddo dokan ta ɓace nan na cewa kowa ya zamanto yana da shiri, sai muka gani kuma a cikin ville daban-daban ana yin abun da ake kiran shi veille citoyenne, kaman ana kwana dare don a riƙa tsaro, wanda mutane ne ko mu ce yawanci matasa wanda suke zuwa a rond-point a rond-point ko kuma a manyan hanyoyi cikin dare su riƙa binciken motoci da injina da mutane masu wucewa, ya zamanto kuma idon su biyu cikin daren nan har sahiya, don insha Allah su kare duka wani haɗari da zai zo, ko kuma alal aƙalla su zamanto su ne idanun hukuma. To a nan kira ne ga mu 'yan ƙasa na cewa abun da ya faru a Mali mun gani cewa abu ne mai haɗari. Alhamdulillah, sojawan Mali da kamawan abokanin hulɗansu da kamawan sojawan AES sun yi nasara, ko mu ce suna cikin yin ma nasara, sun kashe wutan da aka so a kawo musu na a juya mulkin General Assimi Goita na a ba Mali a hannun 'yan ta'adda. To mu ma Niger ba nisa muke da wannan wurin ba. Dukanmu muna cikin littafin tsare-tsaren Bature ne ya ɗauki ƙasashenmu ya sa su a hannun 'yan ta'adda. To kariyan nan yanzu alhamdulillah gashi nan an fara, muna bisa kan hanya mai kyau. Amma zancen veille citoyenne, dole sai mu 'yan ƙasa mun tashi mun kama ma hukuma, musamman ma matasa da masu kuɗi da 'yan diaspora, mutanen Nijar da muke waje. Matasa da farko muke kiran ya zamanto cewa duka fada yanzu a maida ta a wata kwana mai mahimmanci ta anguwanku ko kuma a wasu rond-point masu mahimmanci. Wai ba Niamey kaɗai ba, a cikin Nijar gaba ɗayanta matasa fada, musamman ma da dare. In dai washe gari ba ku da aiki, to a cika dare a fada, idon ku biyu ya zamanto ku ne idanun hukuma. Na biyu kuma ga 'yan kasuwa kira. Ni nan duka masu hannu da jari, ku tallafa ma anguwanku. Ban ce ku je ku sa wai kuɗinku a Fonds de solidarité ba, ba dole ba ne in ba ku da niyya. Amma karciyanka yau, in dai ka kare karciyanka, ka san ka kare kanka. Yau in kai mai kuɗi ne, ka ji daɗin a ce a gidanka da kai mai kyau na anguwanku, zaka shiga ka hito lamun lafiya ko mun dare, ka san da cewa akwai wasu matasa suna nan suna gadin ka. To kira ne ga duka masu hali a Nijar gaba ɗayanta, ku samu matasa, ku ne kuka san matasanku, babu tsaro kamar da ku zaɓi matasanku wanda a gabanku suka girma, ku saya musu kayayyakin aiki. Kayayyakin aiki, ku ƙara musu hutula, lampadaire kenan na anguwoyinku, ku sassa su ku yi aiki da idan ana yawan coupure ko kuma kuna tsoron facture na Nigelec, ku sayi wutace masu aiki da énergie solaire wanda da dare za su yi ta aiki. Inda hali ku saya ma wa'innan matasan uniform masu kyau, musamman ma na cikin dare na aiki. Inda hali ku saya musu moto, inji wanda in akwai wani abu a wata kwana ko kuma a wani unguwa za su zabura su je su faɗi ma sojawa ko kuma su kawo tsaro, ko kuma in ma da dama in anguwa ne kuna da manyan masu kuɗi, ku saya musu mota ya zamanto ana ajiye ta don ya zamanto duka wani abu da yake da akwai za a kare. Wani kira ne ga masu kuɗi a kowane anguwa, a kowane ƙauye, a kowane gari, tunda kariyan anguwanka ne kariyan kanka ne, wannan babu shakka. Ga 'yan diaspora na ƙasashen waje, ku yi contactan duka mutanenku da suke gida, ville kinku, village kinku, quartier ku, ko ma ina ne, abun da Allah ya baku ku yi kuɗi kuɗi. Yau ni kiran da nake, kamar tsarin da ya kamata 'yan diaspora su yi, kan mu ce mu duka kowa a taimaka ma Nijar. A'a, 'yan diaspora ku zo duka, muna nan daga région daban-daban, daga ƙauye daban-daban. Duka ƙauyukan da suka yi regrouper, duka diaspora da kuka san 'yan ville kaza ne, 'yan Zinder ku je ku tallafa ma Zinder, 'yan Maradi ku tallafa ma Maradi, Tawa haka, Tillabéri haka, Niamey haka. Ban ce ba ku je ku aika kuɗi don a sayi bindiga. Sayan bindiga na soji ne, sayan bindiga sai da izinin soji. Amma moto ko kuma gilet ko kuma torche ko kuma saya musu équipement ko groupe électrogène ko kuma wasu luminosité, haske dai kam, hutulu masu aiki da énergie solaire ko kuma appareil har salula ko kuma wasu walkie-talkie wanda hukuma ta yi sécurisant su a yi aiki da su, duk abin da za ku iya saya musu, ko ma abinci da shayi da sukari wanda za su ci dare, wanda za su ci cikin dare, ku saya musu, ku ƙoƙarta mai wannan abun, mu ne za mu kama mu kare kanmu. Daga hukuma kuma muke kira na cewa duka wannan veille citoyenne da ake, ya zamanto an yi accompagner su, an haɗa su Da sojawa wanda suna da bindiga, tunda ba civil zai ɗauki bindiga ba, ya zamanto akwai a kowane kusa, ba kowane point ba, a kowane kusan veille citoyenne akwai centre wanda akwai sojawa suna da bindigoginsu, a shirye suke don tsaron ƙasa cikin duka faɗin Niger. Veille citoyenne, 'yan uwa, yana da kyau ya zamanto abu ne permanent na shekara da shekaru. Egypt suka yi wata tarzomansu tun 2011. Har na bar Egypt a 2025, akwai wurare wanda veille citoyenne ne ko kuma checkpoint ne, wurin zaman sojawa wanda fiye da shekara 15 ba su motsa ba. Akwai hanyoyin da an yi bloquer su, har yau ba a buɗe su ba. Veille citoyenne kenan abu ne da ya kamata permanent, ba na marmari ba, kullum ne ya kamata a yi har insha Allah illa masha Allah lokacin da tsaro ya zo, ko ma tsaron ya zo, ana iya maida shi permanent dan a ci gaba da yin tsaron. Idan muka tashi muka yi haka, zai zamanto insha Allah tsaronmu zai zo a cikin Niger, mun kama ma hukuma, mun kare ƙasarmu. Abu mai muhimmanci, kan mu bari a yaudare mu na cewa wai sojawanmu sun kasa kare Niger, shine yasa suka hito suna son 'yan ƙasa su zo su kare ƙasa. Niger ƙasa ce mai girma, girma gare ta sosai Niger. In aka ce muku 'yan miliyon 265 kilomètres carrés, ba ƙaramin hili ba ne, kuma ba ɗan Niger kin da bai wahala ba cikin yawuce yawuce a Niger don girmanta. Sannan kuma ku san da cewa ƙasashen mu frontière bakwai gare mu. A frontière bakwai kin nan, ƙasa ɗaya kaɗai ita ce take da ɗan kwanciyar hankali, ko kuma muke ɗan tunanin na cewa ba za su aiko mana 'yan ta'adda ba, ita ma ba 100% ba, ita ce ƙasar Algeria. Nigeria ba zaman lafiya mun sani, Chadi rébellion haka, Libya ƙasa ce a rabe, Mali da Burkina Faso an haɗa mu da su ana aiko mana 'yan ta'adda, Benin ban mu wani shirin kirki. Ku diba ƙasashe guda shida wanda ta ko'ina wani abu yana iya zo mana tarzoma. Kenan ku san cewa tsaron Niger tsaron kowa ne, don mu kama ma sojawa. Sojawanmu yau in za su iya doubler kansu, kamar kowane soji ya ƙirƙiro wani irin shi don a tsare ƙasa, za su iya yi. Amma wannan ƙaddara ce, Allah kawai zai iya yin ta. Kenan lokaci ne, tun da mu adadin mu alhamdulillah, ƙasa cike da matasa, mu tashi mu kama ma sojawa don tsaron ƙasa, don kariyan kanmu. Masu kuɗi da 'yan diaspora, mai san hanyoyi da za mu bi don mu yi financer wannan veille citoyenne a anguwanmu, a ville mu, a village mu. Kira kuma da ya yi muhimmanci shine duka mai wani manahuncin kama ma ɗan ta'adda ya daina, duka wani mai ɗaukan bindiga ya daina. Ku zo mu kare ƙasarmu, mu gina ƙasarmu, tunda ana so ne a ƙirƙiro mana abubuwan da aka yi a Syria ko a Iraq. To mu kuma kenan mu tashi mu kare, tunda mu kare ƙasarmu ya yi mana da wasu su zo su aiko mana 'yan ta'adda su mulke mu. Da fatan wannan risalan za ta kai ma 'yan Nijar gaba ɗaya. Ban cewa a yi partagen bidiyo na sai in kun ga dama, amma a wannan bidiyon yana kira ku yi partagen shi a duka hanyoyin da kuka ga dama, ku sake ɗora shi a bisa platform kinku daban-daban, ku yi partagen a WhatsApp, ku yi partagen shi a ko'ina a cikin Nijar da wajenta, don ya kai ma 'yan Nijar, don mu kare ƙasarmu insha Allah. Kuma Allah ya kawo mana tsaro da adalci da ci gaba a cikin ƙasarmu Nijar. Allah ya samu dace.